أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره لازم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a masu kallon mu da masu sauraron mu, muna muku gaisuwa ta musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mun gode wa Allah sarki wanda a cikin ni'imarsa da fallansa ya sake dawowa da mu a cikin wannan filin na shirye da bayan Allah, kora su zuwa ga Allah, zuwa ga soyayyen masoyin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A makon jiya mun yi bayani na harful hamza game da wannan littafi mai albarka mai suna Tuhfatul Ahrar fi Madhi Nurul Anwar. Wannan mako a cikin ikon Allah za mu karanta harful ba'i. Allah ya katarshe mu, Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan harafi kenan na alba, harafi na biyu kenan, don muna tafiya ne akan tsarin nan na abajada, hawaza, hatsaya, kala mana har zuwa zagasha. Na farko harful hamzat, alif kenan. Na biyu harful ba'i, shi za aka fara shi da ba, badaliya, ga kuma kafiyarsa ma ba ne. Badaliya ya bayyana a gare ni annal hubba, cewa dai soyayya, yuqarribu, yana kusanta bawan Allah ilallahi, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, daharan matukan zamani. Shi Allah nan maulal halki, mai jibintan halitta, duk wanda ya zamo ya taƙarrabu, yana neman kusanta zuwa ga Allah da yawan ibada da yawan nafilfili, to ni ya bayyana a gare ni cewa dai soyayya na manzon Allah in ya tabbata a zuciyarsa ya kusanta shi zuwa ga halaran Allah mahalicin halitta. Liza, saboda haka ɗin ne ikhtartu, ni sai na zaɓi khairal halki, fiyayyen halitta, Ahmada, mai suna Ahmadu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nan ƙasa ana ce da shi Muhammadu, amma a sama ana ce da shi Ahmadu. Sayyidi, shugabana, na zaɓe shi bi takhsisu hubbi, na keɓance shi da soyayya bayan soyayyan Allah. Da'iman fihi argabu, kullum a cikin manzan Allah nake marmari. Domin Balarabe in ya ce arragbatu, shi wannan ragbatun nan yana ɗaukan ma'ana guda biyu: yana ɗaukan ma'anan soyayya, yana ɗaukan ma'anan ƙiyayya. Idan Balarabe ya ce inni ragibun fika, to ni ina son ka, ina marmarinka. In Balarabe ya ce inni ragibun anka, ma'ana ina ƙinka kenan. Saboda wannan fihi argabu, marmari na a cikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, da'iman kullum. Ƙalbi, zuciya na, tama, ya bautatu, lahu, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal fu'adu, har yau kaga zuciya na italaqa bi, ya rataye ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahu, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine matlabu, abin nema, littaimi, ga wannan abin bautar zuwa na soyayya, abadal abadi, har abadan. Wannan Wanda so manzon Allah ya bautar da shi, bai neman kowa in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Abin yabo na shine Muhammadu, bai suna Muhammadu Abdullahi, wanda yake shine bawan Allah. Shi kansa ya fi son a ce masa bawan Allah. Duk wani yabo da za ka yi masa, in ba bawan Allah ka ce masa ba, bai jin daɗi. Ya fi son a ce shi bawan Allah ne. Sayyidu khalqihi, wanda ke shine kuma shugaba na halittan Allah. Kaga wannan mawuyaci ne. In an ce mutum bawa, bai zama ubangijin bawa ko? To amma manzon Allah shine bawan Allah, shine shugaban bayin Allah. Muzakka, abin tsarkakewa daga Allah. Mazakki, shi ma mai tsarkake bayin Allah. Akmalul khalqi, mafi kamalan halittan Allah duka baki ɗaya. Ahzabu, mafi tsarkin halittan Allah baki ɗaya. Har yaushe ne Muhammadu muhtarul ilahi, abin zaɓi na Allah, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi manzan Allah daga zaɓaɓɓu a cikin halitta baki ɗaya. Allah ya halicci mala'iku, Allah ya halicci ruhanai, Allah ya halicci mutane, Allah ya halicci aljanai, dabbobi, tsuntsaye, ƙwari, sandararru, da ga su baki ɗaya, dukkansu baki ɗaya. Allah ya ce mutum ya fi duka. Walaƙad karramna bani Adama. Wallahi haƙiƙa musu Allah mun karrama ɗiya na Annabi Adam alaihi salam. A cikin ɗiyan Annabi Adam alaihi salam, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi annabawa a cikinsu, annabawa wurin 124,000. Wa'annan annabawan ya zaɓi 313 ya ba su manzanci. A cikinsu ya zaɓi 25 ya kawo su cikin Alƙur'ani. A cikinsu ya zaɓi biyar suka zama ulul azm: Annabi Ibrahim alayhi salam, Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan biyar sai Allah ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya fi dukkan halitta baki ɗaya, sawawan mutum ne, aljani ne, mala'iki ne, ruhani ne, inda halitta ne na Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi su. Allah ya zaɓe shi a kansu. Shi yasa muka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne wato abin zaɓi na Allah, safiyuhu, shi ne kuma tsarkakken Allah. Muhammadu, shi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ne maljala ashikina, wurin fakewar ashikai masu begen bayan Allah. Lokacin da hankalin kowa ya tashi, ga manzon Allah ne za a fake. Hatta annabawan Allah, hatta manzannin Allah za su fake ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-mu'addibu, manzon Allah shine mai ladabtar da bayin Allah, domin shi da kanshi Allah ne ya ladabtar da shi. Ya ce: "Addaba ne rabbi fa ahsana ta'dibi." Ubangiji na ya ladabtar da ni, ya kyautata ladabtar da ni. Sai ya ba mu labarin ce: "Bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Ne kuma Allah ya aiko ni ne domin in cikata ta'adodi masu girma. Shi sa manzon Allah shine al-mu'addibu. Khatibun li rasulillah, mai yawa manzannin Allah khutuba kenan. Duk wani annabi na Allah, duk wani manzan Allah, idan kiyama ta kai, Allah subhanahu wata'ala ya tara su da halitta baki ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda zai masa hutuba. Wa huwa aminun, manzon Allah shine aminin su. Shafi'ul wara, manzon Allah shine mai ceton talikai, halitta baki ɗaya, manzon Allah shi zai cece su. Annabawan Allah suna da ceto, manzanan Allah suna da ceto, mala'ikun Allah suna da ceto, bayan Allah na ƙwarai suna da ceto. Amma babban ceto wanda kowa da kowa na cikin ɗimuwa ranar tashin alkiyama, har annabawan Allah, manzannin Allah, to wannan ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai ceto su. Kowane za ta tara a zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan an je wurin Annabi Adam alaihi salam, ya ce ba zai iya ba. Ku je wurin Annabi Nuhu, ya ce ba na iya ba. A je wurin Annabi Ibrahim, ya ce ba zan iya ba. Annabi Musa, Annabi Isa su ce ba za mu iya ba. A je wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mai tsira amma zai ce ana laha, ana laha, ana laha. Wannan ceto da kuke neman nan, ni ne da ita, ni ne da ita, ni ne da ita. Ka gane ko? Mu'tila ɗaya shine mai ba da al'ataya, baiwa, duk wani baiwa baki ɗaya. Shi ne ainihin samuwan duk wani mutum baki ɗaya, albarkar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma rayuwarka, duk wani abin da ka samu na alkhairi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wasiɗansa ne ka samu. Don manzon Allah na cewa ana alƙasimu, ni ne mai rabawa, duk bai wanda za a samu ni ke rabawa. Wallahu al-mu'ti, Allah shine wanda ke mai bayarwa, al-muhabbabu, abin so a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulun, manzon Allah wani irin manzo ne a tana da ya zo mana fatihan, halin kasancewansa shine mai buɗewan dukkan ƙofofi na alkhairi. Duk wani abu na alkhairi manzon Allah sai ya buɗe. Da can ba halitta, ba komai, Allah subhanahu wata'ala ya tausaya mana, ya buƙaci ya yi halitta, sai ya halicci hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe manzon Allah shi ne makulli wanda yake an buɗe ƙofar halitta da shi. Haka nan za ka zo ka tarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne miftahur rahmati, shi ne shafi na rahama, na jin ƙai, na tausan Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙasar Makka gumaka ne zalla. Bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya buɗa ainihin Ka'aba, gumaka kai watsi da su, aka buɗe ƙofar la ilaha illallah, kada ita Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan in an je filin kiyama, kowa na kulle, kowa na rufe, manzon Allah sallallahu alaihi shine farkon wanda Allah zai fara fitowa da shi, shine makulli da za a buɗe kofan kowa ya fito a cikin kabarinsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine farkon wanda zai fara shiga aljanna, sannan a buɗe ƙofar kofan aljanna. Allah ya kara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa khatimun, manzon Allah kuma shine wanda ya yimƙe annabta. Bayan manzon Allah ba wani annabi, bayan manzon Allah ba wani manzo, manzon Allah kenan. Wa nasiru dinillah, manzon Allah shine mai taimakawa addinin Allah, hadin mai shirye da bayan Allah, mudarribu wanda yake mai renon zukatan bayan Allah.
إمام.
Imamu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani irin shugaba ne wanda ba taba shugaba irinsa ba.
همام.
Zarimi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mai fifiko ne, ba tausayi.
مفضل. متعاطف.
Manzo Allah fi kowa tausayi, banda Allah ba wanda ya kai manzo Allah tausayi sallallahu alaihi wasallam.
رشيد
Bashirun, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai ba da labarin farin ciki ne ga dukkan wanda ya bi Allah da cewa zai samu aljanna. Allah ya ba mu aljanna.
نذير.
Manzo Allah mai narko ne da azaba ga dukkan wanda yake saba wa Allah. Allah ya kiyaye mu sabon Allah.
باسط.
Ba sital kafi, manzon Allah mai shimfiɗaɗɗen tafi ne wurin kyauta, wurin alkhairi tafinsa shimfiɗe yake. Matsaribu, manzon Allah mai faranta cikin bayin Allah ne.
عليه صلاة الله.
Alaihi salatullahi, tsira na Allah ya tabbata ga ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'an amincin Allah ya tabbata a gare shi.
ثم سلامه. صلاة.
Ita wannan salatin nan biha da albarkanta ne na sa'a ilaihi, za mu rinka kai kawowa zuwa ga manzon Allah, wa nazhabu, albarkan salati ne da'ima za mu je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
بها ونذهب. إذا جن
Iza ya junna qaisun, idan qaisu wani mawaƙi ne a cikin mawaƙa wanda ke da'iman hankalin shi tashe ki akan masoyiyarsa, waƙe-waƙe da dama ya yi akanta har an haukatar da shi kan wannan masoyiya tashi. Sai muka ce idan an haukatar da shi, au Jamilu Busainatin, akwai wani mawaƙi ana ce da shi Jamilu, shi ma ina da masoyiyarsa ana ce mata Busainata.
Shi ma ya haukace duk wani waƙin shi duka Busainatu, Busainatu. Shi ma idan an haukatar da shi, dukkan mawaƙa an haukatar da su, fa inni, ku sani cewa dai ni unsabu, ana dangata nawa haukan ne li khairil haliki, ga fiyayyen halitta Ahmad, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa Shehu Ibrahim ke ce mana, yardan Allah ya tabbata gare shi, fa kullun wa lailahu, kowa da lailansa. Majnun Laila ina nashi laila, amma Barhamu mubtala bi Ahmada. Yace kun ga Shehu Ibrahima, Allah ya jarabce shi da son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Anan mu ma muka gada, ana danganta mu ne zuwa ga soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa kam min qaribin, da yawa wanda zaka same shi makusanci ne, amma hajizan nukur waslahu, inkarin bayin Allah ya tsare saduwansa da Allah. Gashi na kusa ne, kaman Abu Jahali, kaman Abu Lahabi, ina kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, amma inkarin manzon Allah ya tsare tsakaninsa da saduwa da Allah. Qasid dari, wanda zaka same shi gidan shi na nesa, zaka same shi yujlabu, an jawo shi lil wasli, ga saduwa da hadaran Allah, amma bil hubbi, da soyayya. Zaka samu kaman Bilal, mutumin Ethiopia ne. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo cikin iyalin gidan manzon Allah. Za ku ga Salman al-Farisi, mutumin Faris ne. To amma soyayyar manzon Allah ya sa ya zamo cikin iyalin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga su Suhaibu, ga su nan da dama. Saboda shi kusanta, inda ba so manzon Allah a ciki, nesanta ne. Haka nesanta, in akwai son manzon Allah ciki, wannan nesantan nan kusanta ne. Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kam min khadimin, da yawa wanda zaka same shi mai kai matuka ne cikin hidima, mai kai matuka cikin ayyuka ne masu kyau, abin ban sha'awa in ka gan shi, amma hammuhu, abin da ya shagala da shi, abin da ya zama na damuwansa, hazzu yaumihi, abincin yau, rabauta da zai samu a yau, ya ci yau, tara arziki a yau, wanda yake lokaci kaɗan, idan ka ci ya narke a cikinka, za ka fi tsara shi ko ka yi bayan gidansa. Shi abin da yake buƙata kenan, duniya kurun yake buƙata. Allah kiyaye mu. Wa man hammuhu ad-dunya wa ukhrahu. Na biyu wanda ke yafi wannan, wanda za ka samu wahalansa, kai kawowansa, me yake nema? Ina neman duniyarsa yayi kyau, kuma yana so ya samu lahira. Yana cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Na farkon ne, wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Duniya kurun ya sa gaba, lahira bai dame shi ba. Amma kaga wannan na biyu, za ka samu hammunsa, abin da yake buƙata a duniya, ya samu duniya ta yi kyau, Allah ya gyara mana duniyarmu. Da ukhrahu, kuma ya samu lahira, Allah ya samu lahira. Shine mai cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, inji Allah. Na daga cikin mutane wanda za ka samu da'iman yana cewa Allah na roƙe ka duniya na duka masu kyau Allah ka bani, alkhairai masu yawa a duniya ka bani, lahira kuma Allah ka bani aljanna, Allah ka kiyaye ni da azaban wuta, Allah ka ba mu aljanna, kiyaye mu da azaban wuta. Amma har yau wa'annan ba su cika ba. Sai ce wa akmaluhum hazza, mafi kamalansu, mafi cikansu a wurin rabo, hudan, mafi kamalansu wurin shiriya, wa mahabbatan, mafi kamalansu a cikin soyayya, liman fi rida baril bariyati yargabu. Shine wanda za ka same shi da'iman duk wahalansa, yawan ibadansa, alkhairansa, komai yana yi, me yake buƙata? Yargabu ne, ina marmari ne fi rida baril bariyati, cikin neman yardan Ubangiji, mahalicin halitta. Allah ya ce minan nasi man yashri nafsahu ibtiga mardatillah. Na daga cikin mutane wanda zaka same shi ya sadaukar da kansa. Me yake buƙata duniya? Allah ya ce a'a. Me yake buƙata lahira? Allah ya ce a'a. Me yake tsoro? Azaba shi a'a. Me yake buƙata? Yace ibtiga mardatillah, ina neman yardan Allah ne. To Allah ya sa duk abin da za mu yi shi don mu samu yardan Allah. Wa kulluhum, kowane ɗaya a cikin wa'anda muka bayanin su ga, nalu muradahum, Sun samu abin da suke buƙata bidabti lallai. Don wanda ya zo duniya ya ce yana son duniya, ko ya bi Allah ko bai bi Allah ba, tun da Allah ya kawo shi duniya, Allah ya ba shi duniya. Haka kuma wanda yake ya bi Allah don ya samu duniya, ya samu lahira, abin da Allah ya kaddara masa a duniya ya samu, babu shakka ya samu. Kuma ya je lahiran kuma Allah ya cika mishi alkawarinsa, ya samu aljanna. Kowa ya samu, siwa man qala nahjal amin, sai wanda aka same shi ya ƙi tafarkin aminin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya zama na harkokinsa duka dai, ayyukansa duka yana yin sa ne kan ƙiya manzon Allah, wa yal'abu, kuma wasanni yake yi, shi kawai ne bai samu rabo ba. Allah kiyaye mu. Fa khadimu babil Mustafa, to kun ga wannan hadimi na kofan abin zaɓin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alhibbu, wanda yake shine masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hammuhu, shi abin da yake damuwansa, abin da yake bukatansa, yawan ibadansa, yawan ayyukan kirkinsa duka, me yake buƙata? Ya zamo ya ƙurubu, ya samu kusanta bi jambil imamil Hashimi, a sassan nan na shugabanmu Bahashimi na dangi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, addahara, matukan zamani. Bawan Allah na ƙwarai kenan, ba wanda duk abin da ke faman yi don ya samu duniya ba ne, a'a, duk famansa ya samu duniya, ya samu lahira, a'a, shi abu da yake fama ya samu duk so manzan Allah na zuciyarsa, kowane lokaci yana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadimi na manzan Allah abin bukatarsa kenan. Dukkan mu Allah ya tabbata mana haka, ya ƙara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatullahi, tsira na Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, summa salamuhu, haka na amincin Allah ya tabbata ga shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan salatin nan, biha, da ita, ma'ana da albarka wannan salatin nan ne, nashrabu, za mu sha, ka asali fuyudati, gidauniya na faila, gidauniya na ambaliyan rahamar Allah, gidauniya na ulum, sannai wanda ake ɗiba daga bayan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya shayar da mu, Allah ya ƙatarshe mu, ya ƙara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mana son bayan Allah, Allah ya ƙara mana son junanmu, Allah ya shirye da mu da ku baki ɗaya zuwa abin da yake so yadda da shi. Allah ya magance mana curutan zukatanmu. Wa ma zalika ala Allahi bi azizi. Shi wani makon kuma idan Allah ya kai mu za ku je mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gaskiya TV, samar da inganci.